Za ki tsaya ko yaya? Za ki tsaya ko yaya? Tsaya. Tsaya nan na ce miki. Don ni za ki wa rashin kunya? Sha sha. Ni za ki wa rashin kunya? Yanzu da ma'aifiyarki ce ta siyo ta kawo wannan abin haka zaki? To bari in gaya miki yau ni kuma zan fanshi dukkan wani asaran da na yi a kanki. Sha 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 mara hankali.
Haba Hajiya. Me ya faru haka kike dukanta da katako? Ko me ce miki ai bai kai duka da katako ba saboda kake ji mata rauni.
Oh, dan na da ki yarki Rakiya, dan na da ki Altine, shine har zaki zo ki magana? Saboda ban isa da ita ba saboda ke kika haife ta ko?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Ba don komai nace haka ba, gani ne kowane irin laifi ne. Ai bai kai duka da katako ba. Shine kawai dalili. Amma ita ma aiki ce. Ban ga wani abu a ciki ba.
To bari in gaya miki. Ko ke da kika haifi Altine, na isa in yi hukunci a kanki, baranta na Altine. Barin gaya miki, dukkanku a ƙarƙashin iko na kuke. Nan gaba in kika sake samun baki akan zan hukunta Altine, wallahi daga ke har ita za ku iya barin gidan nan, barin gaya miki.
Amma gaskiya wannan wulaƙancin da ake mana a gidan nan yayi yawa. Talauci fa ba hauka bane. Ki bani dama don Allah na ɗauki mataki akan wannan abin da ake miki. Yanzu da girman ki Hajiya ta rinka dukan ki?
Atine, zan taɓa yadda miki akan cewa ki ɗauki wani mataki akan abin da ake yi mana ba. Da ni da ke ba na fata mu rasa aikin mu a gidan nan. Ki duba ki gani rayuwar mu a cikin gidan nan yadda ta kasance. An ɗauke mana nauyin kuɗin haya, ga abinci muna samu muna ci ko da yaushe. Saboda haka ba daidai bane ki ce wa za ki ɗauki wani mataki akan abin da ake mana. Yaya muna ƙarƙashin su? Wace ce ke da za ki iya ɗauka wani mataki a kansu? In kika kuskura kika tsagulo wani abin, kin yi dalilin da za mu bar aikin nan. Ba na ƙauna abin da zai samu bar aiki a gidan nan.
To amma Umma, dan muna aikatau a gidan nan sai mu zama wasu tamkar bayi marasa 'yanci? Ya kamata mu daina wannan aikin, mu koma gida mu je mu samu wata sana'a wanda za mu dogara da kanmu. Idan ba kya so mu ba aikin nan, ke ki koma gida kawai, ni in zauna ni kaɗai, idan ba na so in ga ana musguna miki a cikin gidan nan.
Atine, ki ba abin da na gaya miki. Ba za mu bar aiki a gidan nan ba, babu dalilin da zai sa mu bar aiki. Kuma yana da lokaci. Ki ba a sannu da duniya kin ji. Wannan ba komai ba ne, jarrabawa ce ta rayuwa.
To Umma.
Na gaya miki ban zancen. Ki ba abin da na gaya miki.
Hajiya, ya kamata ki yi haƙuri tunda na tilasta Sakina ta baki haƙuri. Ya kamata ki bar komai ya wuce.
Ai komai ya wuce, kuma idan ban yi haƙuri ba Alhaji ya zan yi? Raini dai an riga an sa min shi.
Sakina, ke kuma ke ci gaba. Ya zama tilas, ya zama wajibi ki nuna girmama Hajiya. Don kowa kuma ita ce ta kuma gaba cikin ki.
Shikenan. Insha Allah Alhaji zan kiyaye.
Amma alaikum salam. Nake na kwana? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Yawa.
Yawwa sannu. Me kuma ya kawo ki wajen nan yanzu? Ko kuma kin zo neman wani abun ne?
A'a, ba komai, dama dai zuwa ne mu gaisa da Alhaji.
Shi ya ce yana buƙatan gaisuwa a wurinki?
Ko kuma shi ya baki daman yin hakan? Abin da nake so da ke, ki koma yanzu muna karin kumallo ne. Idan muka gama sai ki zo ki kwashe kayan ki.
Hajiya, dan me za ki ringa hantar ta kan wata ƙaramar yarinya? Laifi ne idan ta zo ta gaishe ni? Rakiya, ki haƙuri ki zauna mai karin kumallo.
Haba Alhaji, kar ka manta ba, mu matanka ne fa na sunna. Ita kuma fa, ‘yar aiki kawai ka ce mata wai ta zo ta zauna mai karin kumallo da ita? Haba Alhaji, me yasa kake yin haka ne?
A'a Alhaji, alhamdulillah ni riƙon baki ma nake yi.
To Allah shi karɓa. Allah ya karɓa mana. Madalla. Na gode. Hajiya Bushra, me yasa ke yin irin wannan ne? Wai baki san cewa ita ɗin da kike kyamata ta baiwa Allah bace kamar mu ba? Ma'aikata su masu aikin gida ba mutane ba ne? Eh? Su ma fa mutane ne kamar mu. Ina so ma ki gane fa cewar in har ta fi mu tsoron Allah, to ta fi wuce mu a wajen Allah ma ba. Saboda ka kuskure ne wannan. Kar ki sake yin irin wannan.
Alhaji, ni fa ba kyamata ta nake yi ba.
To in ma kina kyamata ta Hajiya, saboda Allah dan me take miki girki ma kike ci?
Ni ba na so wata mace ta kusance ka ne in ba matar aurenka ba. Haba Alhaji. Idan kuma kana ganin wannan abin da na faɗa ba daidai ba ne, ni ta zo ta zauna, ni kuma in tashi in ba ku waje.
Amma fa ina so ki gane a gida ɗaya muke gaba ɗaya. Mun zama al'umma ɗaya. Dan me zaman ga kyamata su? Allah ya kyauta. Sakina, kada ya ce kin fara jin bacci.
Ba bacci nake ji ba. Cikina ne na ji ba nauyi kamar ban ci abinci ba. Shine yanzu nake so in kira Adina ko ɗan ne ta haɗa min in sha.
A'a, abin da nake so da ke, ki tashi da kanki shiga kicin ki haɗo wa kanki abin da kike buƙata. Ki sai yanzu dare ya fara ma baki ta yi bacci.
Bari dai in gwada kiranta, ƙila ba ta yi bacci ba. Atine! Atine! Atine!
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Atine? Koma. Ki koma nace, ki koma inda kika fito.
Ba ki gane Atine ba ne? Atine ce ba.
Ya ban gane ta ba, kai ma ka iya gane ta ballantana ni? Na san Atine ce. In ba shaidanci ba, me yasa za ta zo a wannan daren a falo kana zaune? Ai wannan shaidanci ne.
Shedanci kuma Hajiya?
Kwarai kuwa shaidanci, in ba shaidanci ba me ya kaki falo Alhaji yana zaune?
Haba Hajiya, kar kishi ya rufe miki idanu, ki faɗi abin da ba haka ba. In karuwanci Atine za ta yi, ai da tuni ta yi da ta ajiye 'ya'ya a nan gidan. Allah kaɗai ya san iyakansu. Amma na kuma samu labarin cewa Atine tun tana 'yar shekara 10 take aikatau ita da mahaifiyarta a nan gidan, ko ba a taɓa kama su da laifin makamancin haka ba.
Sakina, a gaban Alhaji kike gaya min wannan magana? A gaban Alhaji kike gaya min magana?
Kinga, Hajiya, Sakina fa tana da gaskiya. Kuma ba na son tashin tashina. Har kullum abin da nake gaya miki, ki ringa tausasa kalmarki. Ta yaya za a yi wannan yarinyar ƙarama ki sheɗanta ta? Ki ringa jefa mata kalmar sheɗanci. Bai kamata ba.
Gaskiya ne, dole. Sakina ko? Dole ka mara mata baya. Ba kana tare da ita yau ba? Shi yasa har kake mara mata baya ko? Alhaji, bari in gaya maka, ni nan Hajiya, ni ma da ranata. Za ka zo ka same ni, saboda idan ka faɗi gaskiya a kanta, ta hana ka shiga ɗaki ko? Shi yasa har ka zage kana gaya mata, wai sai magananta gaskiya ne. Ina nan daram za a zo a same ni, ni Hajiya ina da ranata.
Umma, ka tsintsiyan taya ki.
A'a, kin ga Atine, ba zai yiwu ba. Kin san a gidan nan dai tsakanin ni da ke kowa da aikinsa. Ke ma na san da akwai naki aikin. Ni wannan shine naki, banni in yi nawa. Saboda haka kar ma ta hajiya ta ganki mi wani laifin. Ki je ki aikin ki kawai, ki ƙyale ni in yi nawa, kin ji ko?
Umma, gaskiya ban taɓa ganin mace mara kirki irin Hajiya Bishira ba. Duk ta bi ta takura mana a cikin gidan nan. Yanzu idan Alhaji yana falo, ba mu da ikon da za mu shiga kenan.
To yanzu Atine, ya kike so mu yi? A ƙarƙashin su fa muke. Dole mu ci gaba da zama da su da haƙuri. Dole mu ci gaba da haƙuri da su. Kuma shi kin san duk wani mahaluki da Ubangijin mu Allahu Rabbi ya halicce shi, kowa da irin halinsa. Ita irin halinta kenan. To ya za mu yi da ita? Tunda ko muna ƙarƙashin su, dole ne mu yi haƙuri da su. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Ni ina ganin Umma, idan an biya mu wannan albashin wannan watan, kawai mu je mu kama gida mu je mu zauna. Saboda ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan yanayin na takura da kunci ba.
Haba Atine, ba tun yanzu ba na fahimci ke yarinya ce mai son ki tsaya akan kafafuwanki a cikin yanci. To tunda Allah ya yi ki a haka, ki yi haƙuri, shi komai yana da lokaci. Kin gane ko? Duk wani aje a kama haya a yi wani sana'a ba zai fushe mu ba. Kuma wannan wahalar da kike gani, wancan da kike burin mu je mu kasance a cikinsa sai ya fi mana wannan. Saboda kin san haya lokaci ne da ita. Don ku ga mu a zaune, sun ɗauke mana abinci, sun ɗauke mana biyan kuɗin haya. To don me ba za mu yi haƙuri ba? Komai yana da lokaci. Kin san lokacinki shine lokaci idan kika yi aure. Kika tafi ɗakin ki sai ki huta gaba ɗaya. To aure ko yana da lokaci, idan Allah ya kawo miki lokaci kika yi aurenki, shikenan ai magana ta wuce ko? Ki dinga haƙuri da rayuwa, kin ji Atine? Kwantar da hankalinki. Komai mai wucewa ne. Duk inda tsanani yake, sauƙi yana tare da shi.
To shikenan Umma, na yarda da shawaranki.
Saboda haka ba ni tsintsiyar. Kin ji? Ki je ki ci gaba da aikinki, ni kuma in ci gaba da nawa.
To. Wayyo, Umma, me ya same ki da me kika yanke haka?
Atine, ina cikin wankin nan ban san yadda aka yi ba. Ga miki sai na ga jini. Ina dubawa reza har guda uku a cikin kayan wanki.
Reza.
Reza.
Wannan matar ce, kin san muguwa ce.
To, ban san abin da muka yi wannan mata ba, ba ta ƙaunar mu. Ko kuma don ta ga mu 'yan aiki ne kamar ba mu da galihu. Tsanar duniya ta ƙare a kanmu, babu ranar da za ta fito ta koma ga Ubangiji. Matan nan bata ga ta ƙuntata mana ba. To yanzu da ta sa rezar yanki, ya zan yi in ci gaba da wani aiki?
Wannan dai ba dai kayan wankin yara ba ne, kayan wankin ta ne. Ita ta sa wannan reza. Ba tantama.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Yanzu abin da za a yi, je ki ɗauko min tsumma in ɗaure. Ki ji irin raɗaɗin da yake yi min.
Sannu Umma.
Yawwa.
Sannu.
Me haka? Kun zo wani kun yi tarkwace-tarkwace akan kujera saboda samun dama. Menene to?
Umma ce fa ta yanke da reza a hannun.
To sai aka yi yaya in ta yanke hannunta ne aka guntule? Har wani kina wani wai Umma ce wani yanke a reza, sai yaya in ta yanke?
Ba ta ganin ta yanke ne wai a hannunta?
A fasa miki baki, ƙara yi min magana. A banza kuke ɗiban albashin? Dube ta. To, ku gama wani goge-gogen ku da ɗaure-ɗauren ku can, gashi can na tara muku wanki, ku je ku yi min masu yawa wanda suka fi wanda aka yi ɗin.
Ki haƙuri, za a wanke. Ai kuɗin gumin mu muke ci hajiya. Aiki muke ake biyan mu, ba kyauta ake ba mu ba.
To da ake biyan ku sai ku zo ku jibge har akan kujera wani kun yi jum daga ke har taki. To ku gama ku je ku yi min wanki na. Sannan ku ci gumin naku ko?
Atine? Har yanzu ba ki gama wanke-wanken ba, kuma na ga ba ki gama dafa min ruwan zafi na ba.
Eh, ban gama ba, amma yanzu nake ƙoƙarin kammala gaba ɗaya.
Dan Allah ki sauri ki hanzarta. Kin ga saboda ina so in tafi gidan bikin nan. Kuma kin ga ina jin yunwa, ba na so in tafi ban ci abinci ba. Kin san ba kasafai nake cin abincin gidan biki ba.
To.
Atine?
Na baki fere doyan nan ba? Na ga tun ɗazu na ce miki ki fere min doyan nan. Kin san abin da nake so da ke? Dukkan wani aiki da yake cikin kicin ɗin nan, ki bar shi ki fere min doyan nan ki soya, ina da buƙata.
A kan me za ta bar min aikina? To wallahi in kin ga ta bar wurin aikin nan, wallahi ta gama min aikina ne.
Sakina, ban hana ki ki daina shiga min a harkan 'yan gidan nan ba?
Haba Hajiya, ai ko a garin Arna, kare baya biyayya. In ma ban da neman rigima, ga Rakiya tan ta taya ki aiki, amma sai kin sa Atine ta miki aiki saboda neman rigima? Ba zai yiwu ba.
Iye, wayan ki yayi kauri 'yan nan. Ni kike gaya wayannan maganganun? Ki kalli kayan ido na saboda rashin kunya ki har ta kai haka da har za ki gaya min magana? Sakina?
Wallahi ƙaryar ƙasa, ɗan duba ya ga ranar mutuwarsa. Hajiya, wallahi da kin yi kuskuren mari na, wallahi sai na ɗaga hannuna wanka miki mari. Akan wani dalili zaki wanka min mari? Wallahi ƙarya ne, baki isa ba.
Tabdija, lalle Sakina. Ni kike gaya wa'annan maganganun? Ni kike gaya wa'annan maganganun? Lalle ku kin taɓo abin da ya fi ƙarfinki. Bari in gaya miki Sakina. Ki saurari abin da zai biyo baya. Ki jira zuwan Alhaji. Wallahi wannan abin da kika min sai kin yi nadaman yi min. Sai kin gane kuranki.
Allah ya dawo da Alhaji lafiya. Ai na ga Alhaji ba mala'ikan ɗaukar rai ba ne. Kuma wai dan kin girme ni ko dan kin haife ni, ba wai yana nufin ki zalunce ni ba ne in zauna ina kallon ki. Don haka ba zai yiwu ba. Kina duka na zan zage wallahi mai damba da ni da ke a nan gidan.
Tabbas Alhaji ba a mala'ikan ɗaukar rai ba ne, amma za ki gane kuranki, za ki san cewa kin yi da 'yar halal. Da ni da ke mu zuba mu gani.
Haba Hajiya, dan Allah dan Annabi ki daina wannan kukan, ki mana bayanin me yake faruwa.
Wani bayani zan yi maka Alhaji bayan wanda na yi maka a ɗaki? Yanzu Alhaji, Sakina za ta kalle ni, ta mare ni, bayan marin mata zagan mai iyaye. Iyaye na sun daɗe da mutuwa. Daɗin daɗewa ba. A gaban 'yan aiki da ke ci min mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba gaskiya ba ne.
Kin ga kwal! Kan ƙara jin bakinki, wa ya saka bakinki a wajen nan? Idan na ƙara jin kin furta wani abu, za ki ga irin ran da yadda ranki zai ɓaci.
Haba Rakiya, mu fa mun haɗu a nan wajen ne ba don komai ba sai don mu yi sulhu. Kuma ai cewa aka yi da ke da Atine da kike wajen a lokacin da abin da ya faru. Don haka me zai hana ki bata ce mana bayanin abin da ya faru? Atine, me kike so ki ce? Yi bayani.
Magana gaskiya Alhaji, abin da ya faru shine muna cikin kicin ina taya Sakina aiki, sai Hajiya ta shigo, sai na bar aikin Sakina na zo na yi nata. Da Sakina ta ƙi yarda, ta rufe ta da duka tana cewa sai ta sa ka sake ta. Daga ƙarshe dai da ƙyar muka ƙwace ta, ni da ummata, a hannunta.
Atine? Da ke za a haɗa baki a mun sharri Atine?
Alhaji, ni ka mara.
Daga ta faɗi gaskiya sai ki rufe ta da duka? Wato za ki riƙe ta burma kunya da hauka ko? Dama shi yasa kika tsani Sakina? Ko da yaushe baki da aiki sai ki kawo min zancen ta ki ringa gulmata? To ki gaya mu, ta yaya za a yi yarinya ba za ta raina ki ba? Kin zubar da girmanki, kin zubar da mutuncinki.
Alhaji, wa cin mutunci akan matarka da 'yar aiki. Alhaji, ni kai wa cin mutunci haka ma ne a gaban wayan nan. Allah zai saka min, na gode, Allah ya saka da alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuniyar banza mara mutunci. Shaiɗaniyar ina ce ki? Da zaki haddasa husuma tsakanin Hajiya da Alhaji. Ke tun da kike a gidan nan kin taba ganin Alhaji ya daga hannu ya mari Hajiya? Tun farko ma da ya tambaye ki me yasa ba za ki gaya masa gaskiya abin da ya faru ba? To sai ki saurari abin da zai biyo baya a game da abin da kika aikata mana.
Wallahi Umma, ban jawo shi marin da kika mun ba. Saboda ta ranar da Hajiya ta mare ki, nake roƙon Allah ya nuna mana ranar da zan samu wani wanda zai rama miki wannan marin da ta miki.
Wato dai na fuskanci kawai haukan ƙuruciya ne yake damun ki. Lalle na da ƙuruciya bata sake ki ba. To yanzu wannan abin da kika aikata me kike zaton zai biyo baya? Kin tabbatar Hajiya ba za ta ƙyale mu ta zuba ido akan wannan abin da kika aikata mata ba. Bari ta ke ma ni kaina mahaifiyarki ba za ta taɓa ƙyale ni ba. Sai fushinta ya sauka a kaina. Kin ga za a yanke mun hukunci akan abin da ban ji ba ban gani ba. Ban kuma aike ki ba. Kullum gaya miki nake yi ga hanyar da zaki bi mu zauna lafiya a cikin gidan nan. To kin ga zaki ja min wani tashin hankalin ba ƙarami ba, saboda dama an ce dan kuka shi yake ja uwarsa jifa. Amin wa alaikum assalam.
Hajja ce take kira na ko?
Kin gani ko? Kin gani tun ba a je ko ina ba? Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Kwantar da hankalinku, Hajiya bata san ma na shigo nan ɗakin ba. Atine, dama na zo in tambaye ki, me yasa baki faɗi gaskiyan abin da ya faru ba jiya?
Akwai wuraren da gaskiya ba ta fiye amfani ba, dole sai an haɗa da ƙarya. Na tabbata da a ce gaskiya na faɗa da Hajiya za ta iya yin galaba a kanki. Domin ta riga da ta miki ƙazafin da ba lallai ki iya wanke kanki ba. Hakan ne yasa na yi ƙarya don na wanke ki a idon Alhaji. Saboda a wajenki ne kawai nake samun sukuni da jin daɗi. Don haka ba zan so a sake ki ba ko a kore ki ba.
Na gode da ƙaunarki a gare ni, kuma duk ranar da Hajiya ta miki wani abu, ki gudo wurina, ni ne daidai da ita.
Ina jinki.
Dama wallahi na zo dama in same ka ne akan magana zaman gidan aikin nan, wallahi wahala nake sha a can. Shine dama na yanke shawarar in zo in same ka in zauna a nan ko a maida ni makaranta don Allah, ko kuma kawai ka nemo min miji mai aure.
Ke lokacin da kike zaune da uwar taki a can birni kun tuna da ni? Har da zaki zo ki ce mun wai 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 in zo ki dawo guri na in ki je maka in saki a makaranta. Lankwasani ya ci gwantan ubansa. Ko wayan lantarki ta ci ubanta ba boko ba. Ni za ki ga wani abu shirman banza shirman wafi. Za ki tashi ki fita ko sai na shaƙi ko sai na karya ki. Ko shaƙe ki.
Haba malam.
Kam ki can gurin wata ki wallahi zan kwanda miki mari. In ban shaƙe ki ba shege nake.
Haba malam. Haba malam, abin da kake baka kyautawa. Yarinyar ne ƴar ƙanwarka ce ko? Ta zo takanas ta roƙe ka, can wahala take sha. Ta zauna a nan ta ce ko miji ta samu a mata aure. Ya za ka kore ta irin wannan kora kamar korar kare?
Nan gidan waye ne?
Gidanka ne.
Can gidan waye?
Duk naka ne.
Idan ba za ki iya zama ba ke ma da na shigo da ke kama hanyar ki.
Haba malam, me ya zafi shi ba wuta ba?
Ai kuma ni na gaya miki gaskiya.
A'a.
Lokacin da suke sha'anin su a cikin birnin sun tuna da ni, sai yanzu za su zo su yi min wani shirme. Kin ga billahi lazi kina yawan shiga hurumi na game da yaran sha'anin yaran nan. Idan ba mu san hannun juna ba shege nake.
Allah baka haƙuri.
Daga lahira aka haɗo mu da ke, mu biyu aka haɗo mu da ke.
Allah baka haƙuri. Allah huci zuciyarka mai gida.
Eh.
Kai, mutum baya son gaskiya. Saboda Allah yarinya ta zo ya kafa ya kafa kamar ta korar kare.
Alhaji, a koda yaushe ina so in zaka fita ofis in ce kana ƙanshin turare kamar sabon ango.
Wato Sakina, kuna shagwaban da yawa. Kafin na fito sai da Hajiya Bushir ma ta fesa mu wani kalar turaren. Amma duk da haka ki ma baki gaji ba kin fesa mu wani kalar turaren. Ba kwa tunanin idan na fita waje wani ya ji ƙanshin irin kala-kalar turaren da nake za a ce anya ba ɓarin turare haka a jikina ba?
To Alhaji, ai amfanin auren mata biyu kenan. Kaga ta ko ina ka zama ɗan lele, kuma burinmu a koyaushe mu kyautata maka. Hajiya, dan Atina ta faɗi gaskiya? Shine zaki bi ta ki dake ta? Ai ni ne babban mai laifi tunda a kaina aka yi rigiman, ni ya kamata ki daka. Yanzu gani ki duk abin da zaki.
Sakina, abin da ke so da ke, matsa ki ba ta waje ta ida nufinta. Tun da ni har ban isa in gaya miki magana ki ji ba, abin da ranki yake raya miki so ki to aikata. Dan Allah kafin da dawo in tarar da gawar a tunana.
Taɓijan. ‘Yan gata.
Subhanallah.
Sannunku ‘yan gata. Har kun samu daman da za ku kwanta ku yi nashe-nashe saboda ku za a sake maimaita a daren ko? To sai ku kwanta a sake maimaita muku wani daren.
Haba Hajiya. Ai mun riga mun tashi. Lokaci kawai muke jira ya ɗan ƙarasa. Hajiya, don Allah ki sa tsoron Allah a cikin zuciyarki. Shi fa mutum daraja ne da shi. Bai kamata ba irin abubuwan da kike mana. Mm? Ba kyauta kuke ba mu kuɗi ba, aiki muke muku. Bai kamata kina cin zarafin mu irin wannan ba. Ke kanki baki san za ki hau wannan matsayin da kike ba. Kuma mu ma baki san iya inda Allah zai aje mu ba tunda muna raye ba mu mutu ba. Haba.
Kar ki zage ni. Na gaya miki, kar ki zage ni. Barin gaya miki, ki iya bakinki da ni. Abin da nake so da ke, ki tashi ki je kicin. Ki ɗaura min ruwan zafi, sannan ki haɗa mana abin kari, ki kai kan dani. Saboda Alhaji yau zai fita da wuri.
An gama, ba matsala.
Ke kuma ƙanwa uwar gami, ki je maza ki wanke min banɗaki na tas. Sannan kuma in kika gama, na haɗa miki kayan labulaye na, za ki wanke su. Mara kunya.
Ko sai Allah.
Ga mu nan fitowa. Gaskiya Umma, wannan mata ba ta da imani. Jiya fa kusan 12 na dare muka kai muna goge mata kayanta. Kuma yanzu ma gashi ta zo ta tashe mu da sassafe muna cikin hutawar mu. Saboda tana baƙin ciki ta ga muna bacci.
Haba Atine, ko da yaushe haka kike wannan maganganun? Babu komai, ki sa a ranki kamar yadda ko da yaushe nake gaya miki. Shi hutu lokaci ne. Idan lokacin mu yayi na mu huta, ba wanda ya isa ya hana mu hutawa. Kuma ki kiyaye da abin da zan gaya miki. Kin ga wannan matsayin da Hajiya take ciki? Kar ki fidda tsammanin sai kin taka wanda ya fi shi. Da kima da zatin ki na mutuntaka. Dan Allah ya hana ka kuɗi ba Allah ya hana ka kima da darajar ka ba ne. Mutuncinka kuma yana nan na mutum. Saboda Allah da ya mutum ya mutunta shi ya kuma daraja shi. Wannan al'amari mu ɗauka kawai jarrabawa ce kuma lokaci ne. Kin ji ko? Mu tashi mu je, kada ta ji shiru ba mu fita ba ta da ta sake sauke mana kwandon masifa.
Wallahi Umma, duk jikina ciwo yake.
Ni ma fata nake Allah ya nuna mana lokacin da za mu huta, mu ma mu daina wannan aikin na wahala.
Kin mita, sai ki je ki ta yi, ni bari ki ga in miƙe.
Tunda ni wankin banɗaki zan yi, bari na je na sa riga da wando sai na je na wanke. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Tunda.
Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi.
Lafiya. A tuna an tashi? Ko hajiya da kike nema?
A'a. Ta turo ni ne na je na wanke toilet.
To, bismillah. Atine? To ko za ki fara gyara kan gadon tukunna?
Duk yadda ka ce.
Ai, kamata a fara gyarawa. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na tura ki ki zo ki kenan? Daga turo ki ki wanke min banɗaki kawai sai ki bige da gyara gado? Har iskancin naki ya kai haka? Karuwancin naki a nan zaki kenan. Ke Altine? Ke a karuwan ma me yake a ciki? Ki gaya mu wace ce ke a karuwan ma? Sabon iskancin yasa kika sa riga da wando kika shigo min ɗaki. Da abin da kika sa a ranki kenan. To bari in gaya miki, ba a ɗakin nan ba. Ni ban san ma wani irin tsautsayi ne ya sa ni ma na zo na kwashi yarinyar nan nace ta zo ta wanke min banɗaki ba.
Dole da ka hajiya. A matsayinki na matata, rakata ce fa nan aikinki, responsibility ɗinki kika ɗora mata Atine ta shigo. To ni na ce maimakon ta fara da ban ɗaki, ta fara gyara mun gado tukunna.
Dama ya za ka ga laifinta? Ya za ka ga laifinta? Ai kai namiji ne. Abin da kake so kenan.
Allah.
Wallahi abin da kake so kenan. Ta zo tana maka rangwada, tana jujjuyawa da riga da wando. Ba dole ka ce ta gyara gado ba? Gado na ce ta gyara ko ban ɗaki na ce ta wanke? Saboda abin da kake so ka samu. Ya za ka ga laifinta daman? Ai ba za ka taɓa ganin laifinta ba. Bari in gaya miki, ki fita daga ɗakin nan, ki je ki cire wannan shegen kayan da kika sa, ki sa rigar mutunci. Kafin in zo in same ki mara kunya.
Wankin toilet ɗin fa?
Na fasa, an fasa na ce. Ni ban san ma tsautsayin da yasa na tura ki wanke ban ɗakin ba.
Hajiya, gudana me haka ne? Eh? Me haka ne? Ina so in miki gyara. Wannan munana da kausasan kalamar da kike ga 'yar mutane, ke mace ce. Za ki haihu, za ki haihu kuma ki hayayyafa. Don haka ina yi baki shawara ki janye irin wannan kausasan kalama akan 'yar mutane.
Ba irin wannan ba, ba dai irin wannan yarinyar ba. Sha sha sha, kina 'yar aiki zaki zo ki min cin amana. Karamar karuwa kawai. Namiji kenan. Allah ya sauwaƙe. Alhaji, idan har ba za ka damu ba, ina so za mu yi wata magana da kai.
Hajiya, ai kawai ki ɗora bayanin ki, ba matsala.
Wai cewa na yi, na gani yanzu ayyukan gidan nan ba su da yawa ba kamar da ba. Gani na yi da wannan kuɗin da ake ta kashewa na albashin nan. Me zai sa ni da Sakina ba sai mu haɗa kanmu mu dinga wasu ayyukan ba? Sai su kuma a sallame su?
Hajiya kenan.
Wato yanzu gaba ɗaya na fahimci ba kya son zaman su a tana a gidan nan. Duk da kasancewar shekarun baya ke kika bukacin kawo miki masu aiki. Na kawo miki Ruƙayya da ƴarta Atine. Kafa ki manta duk da irin gallazawar da kike musu. Bayan Allah nan ba su taɓa gajiyawa ba, ba su taɓa cewa su za su ta musu ƙyale mu ba, kuma ba su taɓa daina miki aiki ba. Sai mu ne dare a rana tsaka za mu ce za mu sallame su. Anya gaskiya bai musu adalci ba. Idan har ke baki buƙatar su fa ajiya, abokiyar zaman ki Sakina ita ba za ta ce haka ba. Na haka magana ta gaskiya, ina baki shawara ki je ki zauna ki ƙara nazari, ki ƙara faɗa tunaninki.
Haba Alhaji, yanzu shikenan ni a gidan nan ba zan taɓa kawo wani magana in yi gwaninta a gidan nan ba. Shikenan ba ni da wani hujja da zan dinga kawo shawara a yi amfani da shi a gidan nan? Kullum bana gwaninta a wurinka? Haba Alhaji, me yasa ba a min adalci ne?
Hajiya, ba ki fahimce ba, kuma ba haka ba ne a cikin zuciyata ba. Har kullum ni kawai ba na son buƙatar ki ne ta rashin gaskiya. Rashin gaskiya ki ne kawai ba na buƙata wallahi hajiya.
Shike.
Umma. Asuba ta yi.
Kaina ne yake min wani azababban ciwo.
Wallahi.
Altine, lafiya a tsawon daren nan?
Ta ce kan Umma ta ce kanta yake ciwo, da Allah kina da magani ki bani in ce in bata.
Kin san abin da za ki yi?
A'a.
Ki je ki samu ruwa a kofi ki mata tofi ki bata ta sha kafin gari ya waye a siyo mata maganin ciwon kan ko?
Na je gurin Hajiya ba a samu magani ba. Na buga Sakina ƙofa ba su buɗe ba.
Atine, rabu da su, ki rabu da neman maganin nan. Ji nake a jikina kamar ba za a waye gari da ni ba.
Umma, Hajiya ta ce ciwon kai baya kisa. Bari in tashi in ɗebo ruwa in miki tofi ko Allah zai sassauta miki ciwon da kan naki yake yi.
Ka ƙyale shi kawai Atine. Ki ƙyale shi kawai. Wato wani abu da baki sani ba. A yau na tabbatar da cewa ba mu da gata a gidan nan. Yanzu na gane da abubuwan da kike faɗa Atine. Na tabbata da a gidan haya muke. Maƙotan da muke tare da su ba Za su ƙi ba mu magani su zuba mana idanu ba. Lallai akwai taimakon da za su yi mana. To haka Allah ya tsara mana. Babu yadda za mu yi. Lallai yau na gane illar aikatau. Lallai na yadda ɗan aiki ba shi da ‘yanci, ba shi da galihu, ba shi da wani mutunci da daraja a gurin wanda yake yi wa aiki. Lafiyar mu ita ce kawai abin amfaninsu. Idan ba mu da lafiya.
Shi isa tuntuni Umma nake ce miki mu rabu da wannan aikin, mu je mu nemi abin da za mu dogara da kanmu. Bari na koma gurin Sakina in sake ƙwanƙwasa mata ƙofa ko za ta buɗe, don na san ba za ta rasa taimakon da za ta mana ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Umma! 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 Haba Umma, ya za ki tafi kin min haka a ciki, ki bar ni a cikin wannan duniyar ni kaɗai? Umma, ki tashi.
Lafiya? Me ya faru? Tun ɗazu ina ta jin ana mana knocking, ashe daga nan ne. Me ya faru? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atine, ki shiru haka ya isa, ba kuka zaki ba. Addu'a za a yi mata. Allah mahalicci da ya halicce ta ya halicce mu, lokacin ta yayi ya karɓe ta. Kin ji ko?
Atine, don Allah ki daina kukan nan, ki yi haƙuri. Wannan kukan ba abin da zai ƙara miki. Kin ga maƙotanmu duk sun zo sun mana gaisuwa, suna ta baki haƙuri. Ya kamata ki ɗauki dangana. Wannan kukan naki ba zai fito da ma'aifiyarki ba. Amma kuka ya ki ci ya ki cinyewa. Haba Atine, ya kamata haƙuri da addu'a shine abin da ya dace da ke.
Atine, ki haƙuri ki daina kuka. Babu abin da mahaifiyarki ta fi buƙata a yanzu sama da ki dinga mata addu'a. Shi kaɗai ne zaki ki biya ta. Duk da na san mutuwa da zafi, amma za ki daure ne kawai ki dinga mata addu'a.
Au, ke ma kukan zaki? Duk wannan kukan da kuka yi kafin a kai gawar baiwar Allah nan bai ishe ku ba, har yanzu kukan kuke yi? Ai kamar ma zuga yarinyar nan kike yi, maimako ki lallashe ta, kuma ke ma ki haɗu kuna kuka tare? Haba, yanzu gashi su Alhaji sun dawo, suna zaman makokin nan, suna jin ku. To in ba bori za ku yi ba, ni kuma ku tafi ku bar ni da Rukiya, me yasa?
A'a. To. To. A'a. Baka da.
Lafiya na gajiya.
Lafiya an ce ku?
A lafiya kalau.
Eh.
Bako ne.
Bako?
Eh.
Na ina?
A nan gidan muka zo.
Nan gidan?
Eh.
Kai da wa?
Ni da Atine.
Atine?
Eh.
A cikin wani mutum ko zo?
Kwarai kuwa.
Ina ta yanzu?
Tana ciki.
Ita ta cikin wani motar?
Ita ce.
A tare ku zo da Ayo kuma ka tsaya a waje?
Tare muka zo da.
Ai ba ka tsaya a waje ba.
Ikon Allah.
Tunda ita ma kai ma tunda ita ai gidanku ne kai ma.
Shikenan.
A shigo mana da Allah. Shigo da Allah. Yau ka zauna a waje? Tunda a mota kuke? A'a. Alhaji.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Mun same ku lafiya?
Yaya gidan?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yaya hanya?
Lafiya, mun gode Allah.
To alhamdulillah.
Madalla.
To madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Wato abin da yake tafe da ni.
Eh.
Ni ne wanda muke zaune a can birni.
Eh.
Da mahaifin wannan yarinya a Atine.
Allah sarki.
Allah ya wa rasuwa.
Yo Alhaji, Allah na tuba, mutuwar ba mu muka dinga farin ma akan ta ba.
Gaskiya ne.
Mu muka je muka komai. Ai mu muka komai mun sani.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, amin.
Kuma suke cewa da ni ai akwai dan uwan mahaifinta.
Eh.
Take kin ga kai ƙasa a gwiwa. Ɗauko ni mu taho.
Eh.
Ki kawo ni wajensa.
Yo Alhaji, idan da akwai wani uban a gurinta wanda ifi ne ta kaka wuri na? Ani ne ubanta.
Abin da yake tafa da ni. Roƙon alfarma na zo da arziki.
To. Eh.
Ita dai Atine ina so in koma da ita.
Eh.
Ta zauna a wajena ta ci gaba da yi min aiki.
Ayo kuma sai me Alhaji? Allah na tubo, wannan al'amari alheri ka riƙe ka shuka ba za a baka ka girbe ba.
Allah ya saka.
Ai sai a baka ka girbe ka ƙara alherinka.
Gaskiya ne.
In dai izini ne ita mun maka izini wallahi. Mahaifita kuma Allah ya mata gafara. Eh, Allah ya jikanta da gafara.
Amin. Amin, amin.
Eh, ni ko ni ne ubanta. Ko ban na haife ta ba to na zama ubanta ne ni.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Mun gode. Mun gode.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Amin, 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 amin.
Ubangiji Allah ya tsare.
Mun bar ku lafiya.
Allah ya kiyaye. Madalla.
Madalla, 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 madalla.
Madalla. Ki fa biyayya.
Eh.
Ki bi shi fa kamar salo kamar sau da kafa.
Malam, zauna.
Eh?
Allah malam baka da imani.
Saboda arne ne ni.
To daban, yanzu yarinyar nan ina jin miji na aure ta samo ta kayan cikin gidan nan, amma ka fatattake su yanzu ta kaga mai mota baka san aikin me za ta je ta yi a gidan nan.
Yanzu shi wancan da ta kawo gundundun bai da a ƙasa ba suka zo. A ƙasa ba suka zo. Gandan gandan ya sako shi a ƙar ya sako ta ya sako yarinyar na gaba. Yanzu shi wannan da mota yake.
A jirgin sama ne da shi.
In ban da rashin hankali ne naki kaga mutum a cikin sutura kakkai masa wulakanci.
Wallahi malam ka rage kwaɗayi. Ina jiye ma malam wannan kwaɗayin naka wallahi la'azin ina jiye.
Ki daina jiye mun. Toshe kunnenki. Toshe kunnenki.
Ka san waye shi ko aikin me za ta je ta yi?
Na ce toshe kunnenki, in dai zan ni zaki jiyo toshe kunnenki, kar Allah ya saki jiyo mun. Zaki yin bakin ciki. Bari in gani. Alhaji!
Bushra. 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 Aba Bushra. Yanzu ke laifin da aka yi bai kai ki fishi ba sai ki fishi da ni. Na san kuma idan ki bi kina ji na. Dan Allah ki buɗe. Sakina. Sakina.
Alhaji, kai ne da daddaren nan lafiya?
Haba Sakina. Wannan wace irin tambaya ce? Mutum da iyalinsa. Na zo in kwankwasa kuma ki ringa mun tambaya sai ba lafiya zan zo?
To Alhaji, ai gani ne yau ba rana na ba ne.
Da Allah ba na son wannan magana. Ba na wajen wuce.
A'a, gaskiya Alhaji wannan ba adalci ba ne. Kuma an Hajiya ta fahimci cewa a ɗakin nan ka kwana, ba za ta ji daɗi ba. Ko ni aka ma haka ba zan ji daɗi ba.
Wai dan Allah Sakina, yaushe kika koyi irin wannan gaddaman ne? Ko kin ji abin da muke da ita ne?
A'a, ban san da kuka yi da ita ba, kuma ba na so in sani. Amma gaskiya ka je kwana a ɗakin ka.
Sakina,